An fara tattaunawa kan batun nukiliyar Iran a ƙasar Oman. Hukumomi sun tabbatar da kisan wani kasurgumin ɗan bindiga a Najeriya. Ƙungiyar likitoci ta duniya ta bayyana ɓacin rai akan wani hari da 'yan tawaye suka kai asibiti a Congo. An fara tattaunawa tsakanin wakilan Amurka da na ƙasar Iran a Oman a game da batun makamashin nukiliyar Iran da aka kwashe lokaci ana rikici a kansa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya sanar da cewa tuni wakilan ɓangarorin biyu suka fara musayar kalamai a Muscat da ke babban birnin ƙasar ta Oman a yau Asabar. Tattaunawar ta yau ce dai ke nuna sabon yunkuri na farfaɗo da batun nukiliyar da ya cije a baya, abin kuma da ya ƙara tsamin dangantakar diflomasiya tsakanin Amurka da Iran. Ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi shine da yake wakiltar wato gwamnatin Iran a wato Oman ɗin, yayin da shi kuma wakilin Amurka Steve Witkoff ke wajen a madadin shugaba Donald Trump. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala karɓe iko da wani sabon yanki na kudancin zirin Gaza a daidai lokacin da take kan ƙoƙari na ƙwace kusan dukkanin yankin Falasɗinu. Wannan dai sanarwa ce da ta fito daga ministan tsaron Isra'ila wato Israel Katz, yayin da ƙungiyar Hamas daga nata ɓangare ke ƙoƙari na samun nasara akan batun tsagaita buɗe wuta, wanda zai kai ga kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar. Tun bayan wargajewar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ɗin a tsakiyar watan jiya, Isra'ila ke ta kai hare-hare a zirin Gaza, hare-haren kuma da suka tilasta fararen hula ƙaura daga yankin. Manyan jami'an gwamnatin Isra'ila ciki har da Firaminista Benjamin Netanyahu na cewa sun ɗauki matakin tsananta hare-haren ne domin tilasta ƙungiyar Hamas sakin Isra'ilawa waɗanda suka saura a hannunta. To sai dai Falasɗinawa daga nasu ɓangaren suna cewa ƙoƙari ne Isra'ilar ke yi na ƙwace yankin nasu baki ɗaya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin tsaro a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya sun tabbatar da kisan wani kasurgumin ɗan bindiga da ake kira Gwaska tare da yaransa aƙalla mutum 100, waɗanda suka addabi ƙananan hukumomin Kankara da Faskari da ke a jihar. Daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar Katsina Mai Wada Ɗan Malam ya tabbatarwa DW nasarar a wato akan 'yan bindigar da aka yi a tattaunawa da ya yi da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Hakika an samu nasarar hallaka shahararren ɗan ta'adda Gwaska tare da yaran shi aƙalla mutum 100 waɗanda suka addabi ƙananan hukumomin Faskari da Kankara. To duk waɗannan abubuwa suna samuwa ne a dalilin jajircewa na gwamnati da su jami'an tsaro da kuma haɗin kai da ake samu daga al'umma. Wannan abubuwan da ke faruwa so min taɓi ne, kuma da yadda Allah gwamnati tsaye take kan ganin cewa sai ta kawo ƙarshen wannan abun. A ƙara jajircewa ta hanyar kama ma gwamnati don a cewa an kawo ƙarshen wannan abu. Ana kama ma gwamnati ta hanyar bayanai sahihai da kuma ƙoƙarin tona duk munafukai da ke cikin al'umma waɗanda suke ba 'yan ta'adda haɗin kai.
Jami'an tsaro dai a Najeriya na ci gaba da cewa ana samun galaba kan kwamandojin 'yan bindiga a yankunan da suke kai hare-hare, inda ko a watan da ya gabata aka kashe wani zartan ɗan bindiga wato Kacalla Isu Yalo, wanda ya addabi jihohin Katsina da kuma Zamfara. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta duniya wato Doctors Without Borders ta yi allawa da wani hari mai muni da aka kai kan wani asibiti da ke a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ƙungiyar ta kuma ɗora alhakin harin ne akan mayaƙan tawayen M23, inda suka yi iƙirarin cewa suna neman wasu mutum uku ne da ke fakewa a asibitin wato Kishero wanda ke a birnin Goma. A farkon wannan shekara ne dai ƙungiyar ta mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan gwamnatin ƙasar Rwanda ta ƙwace iko da birnin Goma da ke a arewacin lardin Kivu. Rahotanni dai sun tabbatar da mutuwar mutum guda a harin.
Wasu uku kuwa su ne suka jikkata yayin da suka yi wa wasu jami'an asibitin da ɗan karen duka, a cewar ƙungiyar likitocin masu ba da agaji ta Doctors Without Borders. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.
DW ciniki da masana'antu.
Akwai ƙasashe da dama waɗanda kayan da Amerika take kai musu suna ɗora musu kuɗaɗen da ya wuce hankali.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Sabon fasalin tatsar harajin kayayyakin da ke shiga Amurka da shugaba Donald Trump ya lafta wa ƙasashen duniya ya yamutsa hazo tare da jefa kasuwannin duniya cikin juyin juya hali mai cike da rudani da sarƙaƙiya tare da faduwar hannayen jari. Batun kenan da shirin na yau zai mayar da hankali a kai. Sai a biyo mu don jin tatsa da tsifa a kai. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Ƙasashen duniya sun zunduma cikin tunani da lalubo hanya mai ɓullewa da za ta kai su ga tudun mun tsira. Ya allabin tafarkin rama kura a niyyarta ko kuma zaɓin neman hanyar sulalewa salin alin baki alaikum. Tamkar mai wasan macijin tsimma, mai wasan lafiya haka ma ɗan kallo lafiya. Sakamakon sanarwar shugaban Amurka Donald Trump ta ƙaƙaba sabon harajin shigar da hajoji ƙasarsa samfurin fyaɗar 'ya'yan kaɗanya, wanda hatta aminansa irin su Japan da Australia ba su tsira ba, ballantana abokan adawa irin su China. Donald Trump ya yi gaba gaɗin baiwa sabon matakin nasa lakanin sake farfado da masana'antun Amurka, wanda zai kawo ƙasar ƙarin kuɗaɗen shiga na tiriliyon daloli, sannan ya rage kuɗaɗen haraji da 'yan ƙasa ke biya. Tsarin ya fara ne da ƙarin harajin kashi 10 ga duk wata haja da za ta shiga Amurka daga ko'ina a duniya, sai ƙarin kashi 20 cikin 100 ga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU. Sauran ɗaiɗaikun ƙasashe ko ya danganta da yadda alaƙarsu take, iya kuɗinka iya shagalinka, inda China ta samu ƙarin kashi 34 cikin 100, Japan kashi 24, Vietnam kashi 46, Koriya ta Kudu kashi 26, sai Taiwan mai kashi 32 cikin 100. Kayayyakin da suka fito daga Switzerland za su biya harajin kashi 32 cikin 100. India na da harajin kashi 27 yayin da Isra'ila za ta biya kashi 17 cikin 100. Ranakun fara aiki da matakan sabon tsarin sun fara ne daga ranar 2 ga watan Afrilu. Ko da yake Mr. Trump ya ce ƙofar tattaunawa a buɗe take ga duk mai neman rangwame. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arziki da sharhi kan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya, ya ce hakika tsarin zai ƙara wa Amurka kuɗin shiga da ma bunƙasa kamfanoni da masana'antunta. To amma tsimagiyar kan hanyar za ta fi zafi ne akan ƙasashen Afirka.
Ita Amerika a nasu tunanin sun gano cewa akwai ƙasashe da dama waɗanda kayan da Amerika take kai musu suna ɗora musu kuɗaɗen da ya wuce hankali. Amma kuma kayan da suke shigowa da shi Amerika, to Amerika ba ta cazar su kuɗaɗen da ya kai yawan abin da suke caza Amerika. To amma nan wajen abu guda ɗaya da ita Amerika ta manta yanzu, da Allah ka ɗauki Amerika ka ɗauki Najeriya. Amerika ce ta fi shigo da kaya mai yawan gaske Najeriya. Mu Najeriya in ka kalla kamar fa a ce Amerika misali ta kawo maka kayan biliyan 20 cikin Najeriya. To ke kuma Najeriya da kika tashi kayan da kika kai Amerika maybe bai fi na biliyan 1 ko biliyan 2 ba. Kaga ko nawa muka ɗora musu su suke da riba. Kuma wannan zai iya yiwa yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kaga kayan da Amerika take kawowa ana ɗora musu tariff mai yawa. Amma kayan da ake kai musu tunda ba su da yawa suke ɗora tariff kaɗan. In ka kalli ita Amerika ɗin, alfanun da ke tattare da tsarin shine zai sa kuɗaɗen shigar Amerika ɗin ya ƙaru matuƙar gaske. Sannan wata dama ce wajen daƙile yawaitar shigo mata da kayayyaki sasaka. Wajen daƙile shigo mata da kayayyakin da take ganin yanzu Za ta iya samar da waɗannan kayayyakin a cikin ƙasarta. Sannan in ka ɗauki su kuma sauran ƙasashen da yanzu zai shafi tattalin arzikin wayannan ƙasashen, domin duk sanda aka ƙara maka tariff na export ko na import, to wannan abin zai shafi farashin waɗannan kayayyakin. Musamman ƙasashe irin namu na Afirka, mu ne za mu fi cutuwa, to farashin waɗannan kayayyakin zai daɗu. Kaga za a samu a cikin ƙunci. Ka ɗauki ƙasarmu ita Najeriya, dama mu ma'aikata kuɗaɗenmu da muke samu bai canza ba, wannan sabon tsarin mafi ƙanƙanta albashin har yanzu ga shi nan. To za ga Amerika tana ta ce yanzu za ta riƙa ɗora mana kaso 14, amma kayan da suke kawowa Najeriya mu kuma yanzu muna ɗora musu kaso 27.
To Dakta, tun da haka ne, mecece mafita ga Afirkar?
Sai su ce to za mu rage yawan kayayyakin da ake shigo mana da su daga Amerika. Sannan mu ma za mu ninka kuɗaɗen da muke karɓa na tariff na duk wani kaya da za a kawo shi daga Amerika. Ko inda wani waje da za ka kai wannan kayan maimakon Amerika, matuƙar kana ganin tariff ɗin da za a caje ka kaɗan ne, to waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi na maida martani. Idan da a shekara mune musu cinikin ga misali ka ce biliyan 500, sai mu ce yanzu na iya biliyan 200, kaga Amerika ta cutu. Kowace ƙasa a duniya ta zauna ta kalli nawa ne abin da take caza idan kaya sun shigo daga Amerika, nawa ne Amerika take cazar su in sun kai kaya Amerika. Idan Amerika ta yi musu ƙari a export, to kuma a import ɗinsu sai ku yi musu ƙari. Kaga ba cuta babu cutarwa. Kuma in ka kalli wannan tsarin kamar yadda shi Donald Trump ya faɗa, shine Make American Economy Great. So yake ya farfaɗo da tattalin arzikin Amerika ta hanyar inganta musu kuɗaɗen shigarsu, ta hanyar taƙaita shigo da kayayyaki, ta hanyar ba da dama ga kamfanonuwansu da masana'antunsu su haɓaka da abubuwa masu kama da haka. Babban abin da ya kamata mutane su gane shine ai dama su suke da riba, tunda ka kai musu kayan biliyan 1, sun kawo maka kayan biliyan 10, ko menene ya faru su ne suke cin ƙazamar riba. Wannan abin yaƙi ne na tattalin arzikin ƙasa. Dole masana na kowace ƙasa su zauna su yi nazari a fito da measures ɗin da za a ɗauka na mai da martani ga wannan abu. In ta kama ma a ce mun daina kai muku kayan, ko mun daina siyan kaya daga wajen ku, ko mun rage siyan kayan da kaso 90, dole wannan zai sa American ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa za ta yi asara, ta dawo a zauna a teburin sulhu a ga me abin da ya kamata a ce a yi.
Dr. Abdulsalam Muhammad Gani. Shin ko menene dalilin da ya ingiza Mr. Trump sakin wannan duka a murɗaga kasuwannin duniya? Tambayar da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage amsa mana kenan.
Gibi da ƙasar Amurka take samu a kasafin kuɗinta na shekara, wanda a yanzu ya kai dala tiriliyan 2 a duk shekara. Sannan kuma akwai gibi da ƙasar Amurka take samu a kasuwancinta da sauran ƙasashen duniya. Kuma yana ganin wannan mataki ne shine zai janyo sauyi ga wannan tsari, zai sassauta irin haɓaka da kuma hauhawa da basussukan da suke fama da su. Zai iya janyo kuma a rage koko ya zamana ƙasar Amurka ta dawo cewa ba ta samun gibi a kasafin kuɗinta, sannan kuma ba ta samun gibi a kasuwancinta da sauran ƙasashe na duniya.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Tuni dai ƙasashen duniya suka ayyana ƙudurinsu na yin ramuwar gayya tun da abin ya zama biki. To amma Hausawa sun jima da faɗin azancin zancen na ƙwarya ta bi ƙwarya. Mr. Trump ya yi fice wajen sanya bukatun ƙasarsa gaba da komai, kamar yadda yake furtawa a turanci wato America First. Amma masharhanta na hasashen wannan kamun ludayi na zangon mulkinsa na biyu ka iya mayar da ta saniyar ware daga America First zuwa America Alone, matuƙar bai nemi daidaitawa da wasu ƙasashen duniya ba. To a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Da Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da dukkan shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim nake cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Maɗabi'u mu gyara domin kama aiki don samar da aikin ga duk 'yan ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Accra, babban birnin Ghana, na ɗaya daga cikin birane na duniya da ke da babbar kasuwar gwanjo na tufafi da sauran kayayyakin amfani da suka fito daga Turai, wacce ake kira da sunan Katamanto. Tsakanin mutane 30,000 zuwa 40,000 suke yin aiki a Katamanto, a kan wani fili mai girman marabba'in mil 9,000 da ke bayan hanyoyin jirgin ƙasa. 'Yan kasuwa masu ɗinki da masu gyaran fatu da waɗanda ke sake sarrafa kayan da aka shigo da su daga Turai su ne suka cika wannan kasuwa, wadda aka yi kiyasin cewar kasuwar ta kai hannun jari na dala miliyan 5. To sai dai a daren ranar 2 ga watan Janairu da ya gabata, wata gobara da ba a san dalilinta ba ta tashi a cikin kasuwar ta kuma laƙume ta baki ɗaya tare da kashe rayuka. To amma nan da nan 'yan kasuwar sun dawo don tabbatar da matsayinsu da tabbatar da sake gina kasuwar. Kuma lokacin dawowar da yawa sun suke da ta zarce kashi 50 cikin 100, kana daraja takardar kuɗin na CD, wato kuɗin ƙasar, ta ragu sosai. Wannan matsin tattalin arziki ya sa jama'a sun sake gina kasuwar da gaugawa cikin 'yan makonni. Amma ko za a iya inganta yanayin tsaro cikin ƙanƙanin lokaci? Adwatun Attamanu na daga cikin 'yan kasuwar.
Yeah, there have been a lot of fires, but this one is incomparable.
Oui, il y a eu beaucoup d'incendies, mais celui-ci est incomparable.
By the grace of God, when people came,
Eh, an samu gobara da yawa, amma wannan ba ta misaltuwa.
Par la grâce de Dieu,
Cikin ikon Allah da mutane suka zo suka ga yadda gobara ta lalata komai, duk jarin da aka saka a kasuwar ya ɓata, an yi asara, komai ya tafi. Hakan ya sa mutane suka fara bayar da gudunmuwa nan da can domin sake gina kasuwar.
ils ont commencé à faire des dons ici et là.
so they started at least donating here and there.
Jakunkunan siminti, zanen ƙarfe da sauran kayan gini sun zo ne daga 'yan kwangila masu zaman kansu a cikin wannan kasuwa. Gwamnatin ta biya CD na Ghana miliyan 1, kwatankwacin euro 7.5, a matsayin tallafi kai tsaye ga kowane ɗan kasuwa, kuma an raba su zuwa ga mutane 8,000. Kowannensu ya samu kwatankwacin euro 7.5. Amma babban wanda ya bada gudunmuwa shine The Earth Foundation, ƙungiyoyi masu zaman kansu na Amurka da ke yaƙi da gurɓacewar muhalli, kuma nan take suka ƙaddamar da aikin tsaftace muhalli a kasuwar, sannan suka rarraba euro 150 ga kowane ɗan kasuwa har zuwa mutane 10,000 domin a samu su rage asara. Nesha An ita ce daraktar wannan ƙungiya.
It's really great to see that every participant and stakeholder within the value
Tout le monde comprend l'importance et la valeur que cette communauté fournit
Kowa ya fahimci mahimmanci da kima da wannan al'umma ke bayarwa wajen tabbatar da cewa tufafi na zamani daga ko'ina cikin duniya sun ci gaba da yaɗuwa. Yana da kyau a ga kowa da kowa ya ba da gudunmuwarsa domin ganin 'yan kasuwar sun kama sana'arsu.
l'approvisionnement s'est mobilisée en ces temps difficiles pour aider la communauté à se remettre sur pied.
together in this time of need to support the community to get back on its feet.
Wata 'yar kasuwar wadda ake kira da suna Jose Ose na son ta koma yin harkokinta, amma kuma ba ta da kuɗi. Ina son in sake fara kasuwanci, amma ba ni da kuɗi. Ni da 'ya'yana muna fafutuka, ko da ciyar da kanmu abu ne mai wahala. Idan an samu taimako zan iya sake farawa. Kaga abokanan aikina da suka sami damar ci gaba, su yanzu haka suna gudanar da harkokinsu.